Salamu alaikum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Kamar da kuka shina a duniya, duk bayan wasu shekaru akan yi taro dan a fitar da sarauniyar kyau ta mata. To wannan karan ƙasashen Larabawa gabaki ɗayan sun yi taron fidda ɗan luwaɗin da ya fi kowanne kyau a duniya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Kamar wannan wanda zan nuna muku, gashi nan, ga hotonsa nan, yayin da za ku ga akwai hoto a hannunsa, yana nuna mahaifiyarsa cewa ya je an canja masa kama, ya koma kamar mace sak, ya ma fi mace kyau, kuma har mahaifiyarsa tana yin murna, kuma yana albisharta mata cewa shi ma yana ɗaya daga cikin wanda za a je a zaɓa. Babban taron da aka yi wanda aka fitar da namijin da ya fi kowanne kyau, an fara fitar da Ala ɗan ƙasar Jordan, wanda yake cewa mata ma suna kishi da kyansa. Na biyun su shine Turki ɗan ƙasar Saudiya, wanda ya ce mutane suna yawan gaya masa cewa me yasa yake irin wannan abin da yake haramun ne. Yace shi abin da yake ganin damar sa ne. Wannan kuma ya ce sunansa Islam ɗan ƙasar Jazair, yana soyayya, yana jin tsoro, kuma yana so ya ringa sa hijabi. Ya ce sunansa Mamman ɗan ƙasar Suriya, duk wanda ya ganshi zai ji yana son sa, amma idan ya tashi harkar naushi. Fahad ɗan ƙasar Kuwait ya ce idan ka zauna zaka ji daɗin. Ya ce sunansa Saif ɗan ƙasar Iraq, idan ka zauna da shi za ka gano ba bambanci tsakaninsa da shi da mace. Ya ce sunansa Wasim ɗan ƙasar Tunis, yana so ya gaya wa matan da ya ƙwace musu mazajensu su kwantar da hankalinsu. Ya ce sunansa Jeb ɗan ƙasar Lebanon, yana mamakin yadda mutane suke zagin sa, kuma sai ya samu shugabannin su ne suke neman sa. Ya ce sunansa Karim ɗan ƙasar Egypt, shugabanni da manya-manyan malamai ne suke neman sa, to amma shi baya so, sai ya zaɓa ya darje. Ya ce sunansa Hamza ɗan ƙasar Maghrib, mutane sai su dinga munafuncin ba sa ƙaunar mu, kuma ta gefe gefe suna son mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Kun ga dai harkar luwaɗi ta baza a ƙasashen Laraba, kuma a bayyana ba fa a ɓoye ba, zahiri ne ba baɗini ba. Sannan kuma sai ƙasar Dubai, Imarat, su kuma sun buɗe wani sabon guri inda suka karɓi dinin Ibrahimiyya a hannu. Akwai addini da yanzu ake so a kafa shi a duniya wanda ake kira Shamoli. Sun karɓe shi, sun tara manyan malaman Kirista, sun tara manyan malaman Musulmai, kuma sun tara manyan malaman Yahudawa akan sun karɓi wannan addinin, kuma sun yi bukunkuna masu shakatar da al'umma, kuma mutane da dama sun karɓi wannan addinin. Inna inda dinin lahil Islam.